Allah, muna gode maka, Ubangijin Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Ubangijin al'arshi mai girma. Allah, Allah, mun gode ma ni'imar nan da ka ba mu yau, mun gode ma bai wannan da ka ba mu yau. Allah, mun gode maka. Allah, mun gode maka. Mai girma, idan an faɗi cewa yara na baba, gaskiya ne. Sanda muka fara da kai ba a su ba, kuma ni a ƙungiyarka na fara takara a siyasa a rayuwata. A ɓan ƙungiyarka lokacin da muka zo SDP, mu muka tsaya da mu da su Datti Malumfashi da su Bishir Fiya Biya da waye, duk muna ƙungiyarka. A haka muka yi takara da su, a haka aka goga da mu, a haka muka ce ba mu yadda ba a yi demokuraɗiyya. Kuma ka tsaya ka ba mu dukkan goyon bayan da muke buƙata. Kai mutum ne wanda ke tare da talaka, wanda ke taimakon talaka, wanda kuma arzikinsa mutane suka amfana da shi. Don haka Allah ya maka sakayya da alheri. Wani abu da ka shigo da shi, Ubangiji Allah ya kaddare shi kuma ya maka jagora. Jama'a, ku sani, duk abin da aka gane ka to baka da shi. Su waɗancan mutane, in wayo gare ka sai aka gane mai wayo ne kai, wa za ka yi mawa? Idan ɓarawo ne kai sai aka gane ɓarawo ne kai, da an shigo da ka shigo wuri ba za a yi da kai sata ba. Idan ka bari a ɓarawon da ka sani ya shigo gidanka ya ma sata, kaga ba sata ba, kai ne gangancin ka ne, sakaci ne. Don haka waɗannan gwamnati ba su buƙatar a gaya ma talaka abin da ya kamata yi da su, domin in ba ganganci ba ko wauta, babu yadda za a yi sai ka gaya ma talaka cewa wannan gwamnati ba daidai take ba. Ba zaman lafiya, ba tattalin arziki, ba zamantakewa, babu aikin yi, babu komai, babu wani abin da ke tahiya na gwamnati wanda za ka gan shi gashi. Mun imani da Allah. Duk wanda yake tausayawa kuma ya san, wato ya san Allah, to waɗannan mutane in ka yaƙe su ka yi jihadi, yaƙi irin wanda doka ta yarda da shi, wanda muka zo muna yi yanzu. Za mu zo mu kafa gwamnati da yadda Allah, za mu kada su zaɓe. Saboda haka shi muka yarda da shi, doka ta yarda mu tsaya zaɓe, doka ta yarda a jefa ƙuri'a, doka kuma ta yarda cewa su ba da mulki kamar yadda aka kada su, a suka kada wasu, wasu suka yarda suka ba su. Domin su ma muna kira gare su, haure-haure bai mutu bai hana mutuwa in lokacin mutuwa ya yi. Mulki na Allah ne, lokaci in yayi ya ba mu, ba kwa iya hanawa. Kamar yadda kuka ce ba za mu iya ba, wake iyawa? Ai Allah ne. Sanda kuka hau ba komai kuke ba, sai Allah mai da ku komai. Don haka mu ma muna roƙon wannan Allah da ya ba ku, mu ma Allah ya ba mu, kuma ya ba mu mutanen da za su taimaki mutanen Najeriya, talakawan Katsina, talakawan Najeriya, a samu zaman lahiya ya dawo, tattalin arziki ya dawo, a zamantakewa ta dawo, komai da aka sani mu da shi ya dawo. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. A nan gabar, mai girma shugabanmu yana so sakatare yana ina za mu baka, ina shugaban Dutsen Ma na local government.
Bidiyon nake so. Mun gama ma zan yi cika da shi.
A'a, in ya gama, ai ba complain nake ba.
A shi da zaɓe.
Daga nan ma aka
Abona!
Chairman.
Chairman.
A YouTube zan samu kuma kaji.
Yes, a cikin.
Da Alhaji Abubakar Jalli Gambo wanda ya zo jam'iyyar NNPP. Yallaɓai, mai kallo yana son ya ji ko menene makasudin kawo wannan ziyara a wannan jam'iyya ta NNPP mai kayan marmari a nan jihar Katsina a wannan lokaci?
Sai ko canji ya kawo.
Wane fata za Wane fata za ka yi ma ɗaukacin al'ummar jihar Katsina dangane da ita wannan jam'iyya?
alheri. Ina fata da rahama Allah ya zama sanata a wannan jam'iyya su ga abin da ya musu.
Shikenan, na gode.